Wallahi duk wanda ya saba da Annabi, na saba da shi. Ku auna da hankalinku jama'a. Wai menene dalilin kage-kagen nan da suke taiwa ma'aiki? Menene dalilin inkarin su kai tsaye ga ma'aiki? Ya faɗa abu su musu abin, ya tabbatar su kore, ya kore su tabbatar, ya ce a yi su ce sun ƙi, ya hana su yi. Ko babu? Mu ba rigimar khilafa muke ba, rigimar kwamatsan da tarkacen da yake cikin littafin hadisi shine ya ja wannan zancen. Ni da nake ba ruwana da zancen khilafa ne, ni akan wannan kwantsin bala'in tsiyar da yake littafin hadisi nake ta wannan kumfar bakin cewa me ya jawo wannan kwantsin bala'in da yake littafin hadisi ya jawo shi shine wannan. To ni ita ce fa ga inda bala'in yake, kuma duk me ya jawo ga inda za a karɓa wani gu akan kuma duk khilafan ne, duk rigimar mulki ne. To me dalilin duk wannan jan ja ga Annabi da raina shi? Wallahi duk wanda yau na gano ba tare da Annabi, ba magana ce mai sauƙi. Kai kake da sauran business da shi, wannan kai ta shafa, ban hana ka ba, amma ka sani ina tafi da yanci. Sunan wanda na sani Muhammadu Rasulullah, shi kadai ne, sai wanda yake tare da shi a layi ɗaya. To wannan a arzikinsa shi ma babba ne. Amma ni ba wanda nake wa kallon yau alkyabbar tasa ce ta kansa. Annabi zai yi nan yayi nan, sai na fusge ta, na yage ta daga jikinsa, ba dan ka na yafa ta ba, dan sani do ka bi in bi ka, ka saba da shi ba ni ba kai. Saboda me? A gaya mutane gaskiya. San hakikar ma'aiki ba zalim ba wanda Annabi ya zalunta. Inna muqad baddalu ba daka ya faɗa mu'jiza ta
Salli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ala al-mutamassikina bihim min as-sahibi wa ihsanin ila yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.